Ya ushaƙan nabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina farin ciki da Allah ya tara mu a wannan rana mai albarka, a wannan guri mai albarka, masallacin Babul Ashab a cikin Darar Qadirin yake. Allah ya tara mu a wannan rihab, farfajiya mai albarka. Ina son duka musulmin da ya tare a wannan guri saboda Allah ya buɗe ƙirjinsa da kunnuwansa ya saurari abin da zan faɗa, sauraro na gaskiya. Dan Allah dan annabi zan yi kalmomi abin da ya tara mu a wannan guri na gaskiya. Ina bara mu musulmi mu saurari waɗannan kalmomi da zan yi dan Allah dan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba dan a juya mun ba, ba dan a canja mun ba, ba dan a tashi fitina ba. Ya ushaƙan nabi an ta kamar da Allah yake da mu, mun fuskanci gaskiya da neman gaskiya. To amma abin da ni nake faɗa muku, ni dai Nasiru Kabara, cikin ikon Allah ni ba zan zama jagoran fitina ba, kuma wanda yake zai jawo fitina, tun da ni Allah ya yi ƙera ni bai kwaɓa ruwana da fitina ko neman fitina ba, wanda iyawo fitina za ta ƙare a kansa. Wato zan muku bayanin yadda wannan al'amari yake a gurina, da ta inda ta kai har ga cewa ni na dakata da tafiya tare da ayarin masu tafiya irin wacce ake. Wato jama'a, a taƙaice zan baku wannan magana saboda magana tana da yawa, don haƙiƙa ba za ta gaza rayuwa shekara 30 ba ko sama da 30. Haƙiƙa maganganun nan sun shige shekara 30 tun zamanin sarkin Kano Bayero, Allah ji kansa, suka tattaso waɗannan maganganu. Kullum suke faɗi, kullum suke ƙara faɗi, kullum suke ƙara faɗi. To zan yi maganar majalisa wacce aka yi a zamanin wannan sarkin, ransa ya daɗe, a cikin nasara da taimakon musulunci, tare da mu a cikin nasara da taimakon musulunci. A ofishin wazirin Kano ana ta maganganu cewa ni ba na ɗaukan azumi tare da jama'ar gari, daban nake ɗauka, daban nake sauke. Aka tara jama'a, aka tara malaman da suke su ne malaman da suke ana takama da su dai a wannan lokaci, wanda taron ya ƙunshi wazirin Kano na yanzu, akwai Malam Silagaya, akwai Garan Ƙari Malam Hassan Gwarzo, Allah ji kansa, akwai Malam Sani Kafinga, Allah ji kansa, akwai Malam Tijjani, Allah ji kansa, akwai Malam Atiku, Allah ji kansa, akwai Malam Shehu Mai Hula, Allah ji kansa, akwai ni, Allah Ubangiji tsawaita raina a cikin nasara da taimakon addinin musulunci, kuma da sauran wanda suke kamar sakataren nan wanda yake sakataren abin nan da yan jarida aka kira su, sakataren waziri sunansa bai faɗo mu, sakataren waziri mai rubutu a sannan. Zan ɗauki azumin ba tare da ku ban ajiye ba tare da ku ba. Dalili kuwa, irin yadda shirin tabbatar da jinjirin wata na Ramadani yake ya saba da yadda tsarin da Malikiya ta kafa a mazhabarta, ba haka ake a Malikiya ba. Nace akwai littafi ana cewa da shi Haɗa, amma ni ban taho da shi ba, sharhin Mutasar ne. A nan magana take cikakkiya wacce take taso sa wannan maulu'i, amma ni ban taho da wannan littafi ba saboda ni ban shiryo wannan irin shi da kuka yi ba. Malam Sani kafin Allah ji kansa sai ce to ni na aini na taho da wannan littafi gashi a guri na Haɗabu. Na ce to alhamdulillah. Na ce a bani Haɗabu, aka bani Haɗabu na buɗa, na buɗo masa shafin da magana take. Na ce to malam sai ka ja da kanka. Ya shiga yana ja, yana ja, yana ja, yana ja, yana ja, yana ja, har ya zo mahallin da nake faɗa. Wato shi ne zan ga muku abin da yake cikin haɗabin nan.
Ba wato abin da yake cin haɗawu ya abku a birnin Tunis cewa an saurari wata ba a ga wata ba, an sake sauraron wata na Ramalanu dai ba a gan shi ba, an sake sauraron wata na Ramalanu ba a gan shi ba sai bayan duba uku na kwana 3 sannan a ga Ramalanu. To da haka ta afku, bayan an ba da sanarwa da cewa an ga Ramalanu, sai da aka yi kwana 3 ba a ga Ramalanu ba, shine sai baya Tunis ya halarar da mufti mutum ƙasar Tunis na gaba ɗaya. Aka ce da alƙalin Tunis, menene dalili ka ba da tabbatar da ganin wata an faɗa a duniya kowa ya tashi da azumi, amma ba a ga wata ba yau kwana 3? In ji shugaban wanda ke da hannu akan muftin, babban muftin, yake da alƙalin Tunis, me yasa ka karɓi shaidu? Garajenka na karɓan waɗannan shaidu shine ya kawo ga yau gashi daga bayar da labarin kai kwana 3 ba ga wata ba. Ya zarge shi, ya zarge shi, ina jin mata kai da ma an fidda shi. Wannan magana duka tana nan a cikin haɗa fa. To saboda haka ya ce ai shaidu waɗanda suka ba da shaidar cewa an ga wata, aka zo ba a ga wata ba, aka sake duba ba a ga wata ba, aka sake dubawa ko da sau biyu ne ba a ga watan nan ba, sai a ƙaryata su. Haka Shehu Khalil ya faɗa, yace in lam yura ba adal salasi na sawan kuddi ba.
Allahu akbar.
Shaidu adalai in suka yi shaida akan an ga Ramadan, wato a cikin Shawwal kenan, a cikin Sha'ban kenan, aka ɗauki magana ta su, kuma sai a saurara zuwa ƙarewar watan daga sanda suka ce sun ga wannan jinjirin watan Ramadan, a kai ga ƙarshe a randa gan shi aka ɗauki azumi. Saboda haka sai a ce da jama'a, wato yau ga wata dangane da ganin waɗannan shaidu, yau wata kwanansa 30 amma ba a ga wata ba. Dan idan wata ya zama ɗan kwana 30 za a gan shi kowa da kowa ba da cigiya ba, ba da lalube ba.
Allahu akbar.
To wannan shine abin da aka tabbatar, sai aka yi hukunci da cewa a kawo shaidun nan a ƙaryata su, a nuna su shaidu na guri kaza da suka tabbata sun ce sun ga watan Ramadan. To ga yau kwana 30 ba a ga wannan wata ba, to ƙarya suke yi, a hukunta su.
Allahu akbar.
Kuma mufti ya ba da fatawa da su rama wancan wata, wata su rama guda ɗaya. Har yau dai magana dai a haɗabu ne, ya ce ai waɗannan shaidu kai alƙali da ka yi tasabbuti ba karɓi shaidunsu ba, da wannan abin da ya faru ba zai faru ba, har a kawo shaidu na zir wanda Imamu na Maliki yake cewa shahida zure, ya ambace su shahida zure.
Allahu akbar.
Wannan ƙaliya dai a cikin haɗabin dai magana take, ita dai nake muku magana. Imamu na Maliki radiyallahu ta'ala anhu, an yi irin waɗannan tun a zamaninsa, ba a ga watan ba lokacin da ya kai 30. Aka tambaye shi aka ce to me kake faɗa ga waɗannan shaidu waɗanda suka ce sun ga Ramadanu? Sai Imamu na Maliki ya ce shaidun da suka ce sun ga Watan Ramadanu gashi ya cika 30 amma ba a ga wata ba, shahida zure.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka Imamu na Maliki yake. Nace a wannan idan kuna son in ɗauki azumi tare da ku, in ajiye tare da ku, sai a yi tattalin gyara wannan abun, a mai da shi irin yadda mutanen Tunis suka gyatta, suka komo da hanya daidai da yadda Malikiya take a yi, to a sannan zan ɗauka tare da ku kuma zan ajiye tare da ku in an gyatta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai aka ce garan ƙari Malam Hassan, Allah ji kansa. Sai nace wannan gyara in an karɓe shi shikenan ina nan da tare da ku, in ba karɓe shi ba ba na tare da ku.
Allahu akbar.
Sai alƙali garan Malam Hassan garan ƙali ce mun karɓi gyara.
Allahu akbar.
Mun karɓi gyara.
Allahu akbar.
Da ya ce mun karɓi gyara, na ce to alhamdulillah, ni kuma na karɓi komowa tare da ku.
Allahu akbar.
Sai sakataren waziri ɗin Sani, Malam Sani wanda ya zauna a mana abin nan, Malam Sani ina nan da lan Sani, ya ce da waziri rubuta, waziri ya shiru. Hankali ɗin rubuta, waziri shiru. Garan kali Malam Hassan ce ka rubuta, kai za ka rubuta.
Allahu akbar.
Rubuta mun karɓi gyara.
Allahu akbar.
An rubuta maganan garan da ƙari Malam Hassan ya ɗauka, maganar shiru ɗin waziri ya ɗauka, ban sani ba. Amma wannan abin da nake faɗa muku tare da 'yan jarida ba, da an kirawo mana 'yan jarida suke ɗaukan wannan abu, ba mu kaɗai muke wannan abu ba. To shi kenan aka ce to yanzu yadda za a yi, sai idan wata ya zo sai a je Goron Dutse a hau sama saboda duban wannan wata, kuma a ga abin da za a gani. In Allah ya sa ya tabbata to shi kenan. Aka haɗa kan cewa da la'asar duk za a, wato kamar misalin yau an yi sallah kenan, kuma aka ce za mu je can a ga wannan abu don a zartar da wannan lamari. Na tafi Goron Dutse, na je ni kaɗai, sai zama ni kaɗai na je, ba kowa, babu wanda ya je, suka ƙi zuwa. To wannan na taƙaita ne na daga wanda aka yi a zamanin su shugaban, ai har ma akwai sannan Malam Abdullahi bai mutu ba, dan Malam Sarga. To duka waɗannan al'amura na ce to ni daman na tabbata ba wai raɗa zan yi ko kuma wani bimbinkiya ko wata sayawa ba, na faɗa ba za na kasance tare da jama'ar ba mutuƙar ba ta kasance tare da abin da aka ce a yi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To a ƙarshe dai aka zo aka ce da ni ba za a gyara ba, ba za a gyatta ba. Aka tabbata min cewa ba za a gyatta ba. Na ce to ai shikenan, ni tun da zama ba za a gyatta ba, ba cewa ne dole ba, amma dai ni na faɗa abin da yake dolan kaina ne.
Allahu akbar.
To kun ji wannan nukuda guda ɗaya ko? To akwai kuma wata magana guda ɗaya don haɗa ya zama ta biyu. Ya kyau ku ji ta. A sanda shi wannan mai gari na mai martaba ya hau gadon sarauta, azumi ya zo, sai matsala irin wannan ta zo. Da matsala irin wannan ta zo, aka tara malamai na garin nan, duk waɗanda na faɗa muku, har Sile mai ta masile, har da shi mai ta masile, har da shi a cikin taron da aka yi. Muka hallara a gabansa. Mai martaba yake da malamai, to kun ji ga irin, sai da bayan 12 wata labari zo mana cewa an ga wata a guri kaza.
Bayan 12 rana. To yaya malamai daga cikin malaman sai wani malami, Malam Tijjani ne, Allah ji kansa, sai ya ce sai yanda sarki ya ce. Sai shi mai martaba sarkin Kano sai ya ce a'a, in sai yanda nake ne da ban kira ku ba. Ni kuma Nasiru sai na ce ran sarki ya daɗe, kabara kabara. Yaya a sha'anin addini za a ce sai abin da sarki yake? Na ce kabara. To su wannan magana da wanda mai wannan magana ya yi cewa sai abin da sarki yake ɗin nan, to daga nan ulul amri ta taso cewa sai abin da suka ce, sai abin da ulul amri yake a sha'anin addini, sai abin da ulul amri yake. To kun ji maganan nan biyu ita ce ta kawo ga yadda ta kawo. To yanzu mutumin da ike gini saboda ramin kushewarsa da zai kwanta, da tanadan da ya gaskata sun fuskance shi, da wanda ike bai taɓa tunanin wannan rami da zai kwanta ba a kan tafi da addininsa, ni ba za su yi ɗaya ba. Saboda haka ni dole ne in tsaya in tafiya irin tawa.
Allahu akbar.
Tafiya kuma ta wanda in ga irin tafiya ba zan hana shi ba, amma ba zai kuma sa ni in irin tasa ba.
Allahu akbar.
Ba ina tsoron za a saka ni a runo a tsire ni ne a gasa, ba tsoron haka nake ji ba. A gabana akwai waɗanda suke an kwaye fatarsu da zarto, an ɗaye namansu tun daga goshinsu, an musu ƙwarangwal. Allah ya raya suka komo a kan maganarsu da suka faɗa, suka ce suna nan akan haka. Akwai wanda suke an narka darma ta narke, aka ɗauko shi aka jefa shi a cikin darman nan har ta sanyi ta sandare tare da shi. Aka komo, Ubangiji ya fitar da shi daga ciki, ya komo ya tsaya ya kira zuwa abin da ya kira zuwa gare shi.
Allahu akbar.
Almajiri ba tsoron wanda bai halicce shi ba yake ji. Wanda ya halicce shi shine abin tsoron amma duk wanda bai halicce shi ba bai ga abin tsoro ba. Kuna ji ko? Kalmar wahadan nan da nake ita ce kaɗai abin da su shaiɗan bai karyo hankalinsu su gyatta kalma abudiyya daidai ba, sun ce ba za su yi ba, kuma aiki ya nuna ba za a yi ba. To saboda haka nan jama'a na sallame ku.
Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina fikum, gafara Allahu lana lakum. Allah ba mu galaba, Allah ba mu galaba, Allah ba mu galaba, Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara. Sirrul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A bisa kawo wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, kuma an gode Allah a bisa jinkirta mana da yi tare da ku a cikin hidima ta shugaba sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa. To Kullum wannan biki ya zo na idin ƙaramar sallah ko na babbar sallah, an saba ana taruwa a nan farfajiya saboda a tsaye da afarawa da wannan ibada Allah ya kawo mu. To gashi Allah ya kawo yanzu an tsaye da afarawa, kuma zikiri ya kyau, hadara ta kyau, kamar yadda aka saba da ana gudanar da ita. To ina son kafin a yi sallar lisha
Na'am.
yi magana guda biyu. Magana ta farko kan maganar jinjirin watan Ramadan da yadda matsalarsa ta taɓarɓare a nan arewa da musabbabiyar taɓarɓarewar wannan al'amari. Wato ni dai alhamdulillah wannan abu ina yin sa ne gwargwadon iko na kuma gwargwadon raina. Amma ina son abubuwan da da can ba na gaggaya muku, ina so yanzu dinga ƙaruwar ku da shi saboda ku dinga sanin yadda abu yake. Ina daga cikin abin da ya auku gare ni a sa'in da aka fara ganin al'amuran wata ina ta cancanjawa. Al'amura ne suka kawo masu yawan gaske wanda lamarin wata ya canja da matuƙar canjawa. Wato ina daga cikin abin da ya kawo jirkita zaman tsaye da wata Ramalanu kamar yadda aka saba iyaye da kakanni, cewa kowa ya sani malamin masu izalan nan ya ɗauko wahabiyya. Da farko an ta ƙoƙarin ya zama ita Saudiya ita za ta dinga ba da umarni a dukkan duniya, saboda girman Maka da Madina da suka zama su ne suke mallake da ragamar ƙasar. To wannan ya taho Najeriya, shi ne aka yi ƙoƙarin cewa mu ta ƙoƙari muna mai da shirye-shiryen Ramadan ya daidai da na Saudiya. Idan an gani a Saudiya mu tashi da azumi nan. Farkon abin da aka fara kenan aka yi. Aka yi. To a wannan masu wannan tsari shi ne su masu wahabiyan nan suka ci gaba da shiri har suka kai ga manufar, har suka zarce manufar. A yanzu gami da wannan magana da nake sun zarce ma manufar.
La shakka, la shakka.
Dan a da muna yaƙi ne akan ba za mu yarda mu dinga tashi da Saudiya ba. A yau nan Najeriya, nan arewa, waɗannan shugabannu sun zarce wahabiyar. Don a Saudiya jiya suka yi sallah, amma su tun yaushe suka yi.
Tun Allah, tun Alhamis.
To saboda haka to duk wannan al'amari babu abin da yake ba ni takaici irin ana zaton wuta a maƙera sai aka same ta a masaƙa. Mu da muka haɗo kan na sufaye ɗin nan muna tafi ana cewa sufanci sufanci, ana ɗariƙa ɗariƙa ɗariƙa, sai kumfa ga ‘yan uwan haɗin kan namu su ne suka bazarar damo suka haure ni waje ɗaya.
Suka je suka kamo wahabiyar suka haɗa da su suka yi gangan. Suka fi gane cewa su haɗa harkar da Abubakar Gumi da su haɗa da ni. Kun ji abin da ya faru. Daga cikin dalilin da zan baku, ni ne nan na tashi ta Kano, na tafi zuwa gidan wannan aminin nawa, Allah ya kansa, Malam Tijjani. Ina riƙe da littafin shi, sharhin Bukhari, ai sharhin Muktasar, hashiyar Muktasar. Na je da hantsi na sallama, ina cikin gida, fito muka gaisa. Abin da yake tafa da ni, na zo ne saboda mu ƙoƙari mu haɗa kanmu saboda a ceto Ramadan. Ka san wannan ma fanni ku ake cewa ku ne gwanayensa. Ku ake cewa kuka san shi fiye da duk wanda ake za a ci ya san wannan fanni na fiƙihu a wannan gari. Da ni da shi ba nake ga muku wannan magana. Muke saboda haka wannan hali da ake ciki na nusan ɗin nan, a ta nusan, a ta nusan na a ɗebo shaidu a su tabbatar da wata, a ɗebo shaidu su ajiye, in za a sauke a ɗebo shaidu, in za a ɗauka a ɗebo shaidu, in za a sauke a ɗebo shaidu. Saboda haka shaidun zur sun samu dama. Wannan magana da Shehu Halilu ya faɗa cikin motar gata, kuma ku ne ake cewa ma masu sanin wannan fanni. Mu tsaya dan Allah da Annabi, mu nuna musu su sarakunan nan ga gaske yadda wannan lamari yake da nufi. Har gida na tadda shi, har gidansa. Kamar na sani sai aka zo da wannan rikici aka kira mu, kuma ina ganin na je har gida na nuna masa sharhin da Shehu shi faɗa da ainihin matanin na Mukhtasar Halilu. Daman kuma su ake cewa su ne masanan wannan littafi. Sai muka haɗu a gaban sarki. Ina tuna cewa na je masa har gida ko wannan abu zai amfani. Ga sarkin Kano mai martaba yake, to kun ji malamai ga abin da ya faru kaza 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 kaza. To yaya? Kamar ɗazu na faɗa muku wannan magana. Sai wannan malami ya kada baki ce ai sai abin da sarki yake. To wannan al'amari kuma mun taɓa haɗuwa a irin haɗuwar da muke kai ta taimakon addinin musulunci. Muka sake, ina zaton kila kuma wannan ta riga wannan zancen zuwa da zancen motarsa akan nake mutumin nan irin abin nan da ya zo da shi, mu haɗa kanmu saboda watakila in mun haɗa kai wato mu samu nasara da shi. A wannan haɗa kai da aka yi akwai shi abokin nawa Malam Tijjani, akwai Malam Sani kafin, akwai Malam Shehu Mai Hula, akwai Malam Garba Mai Sikeli, akwai Malam Abubakar Tudun Nufawa, akwai Malam Atamma, akwai wato su mutum 12 daga Tijjaniya, mu kuma 12 daga Kadiriya. Muka haɗu a gidan Alhaji Sunusi ɗan Tata na can Wato dutsen da ake cewa wajen Magwan, ina da wani gida a nan, a sannan a nan muka yi wannan haɗuwa akan mu je dangane da irin maganganu da suka fito a jarida miyagu ƙazamai, mu haɗa kanmu mu ce ba mu yarda da su waɗannan maganganu ba, lallai a sa su mahukunta in ana son a zauna lafiya su hana shi irin waɗannan ƙazaman maganganu na kafirta mai Ƙadiriya, kafirta mai Tijjaniya, kafirta Shehu, shi kansa Shehu Abdulkadir ɗin da shi kansa Shehu Tijjani ɗin. Akan haka ya kare muka ce to a saka, aka yi takarda, aka faɗi maganganu filla filla, aka sa sunan kowa, su 12 mu 12, suka sassaka hannu, mu ma namu muka mutum 20 kenan da huɗu, muka sassaka hannu akan aje a kai wa gwamna. Sannan wanda yake sakataren gwamna na lokaci sunansa Umaru Gumel, Alhaji Umaru Gumel ni shi ne yake kwamishina ko? Yawwa, shi ne kwamishina sannan zamanin Ulbako farko farko nasa. Muka je wurin, muka je aka kai wannan takarda. Da aka je aka kai wannan takarda, to abin da hali dole ne fa in dinga faɗan wannan abin don musulmi su san irin yadda al'amarin yake. To sai wato aka ce to ai an ba mu lokaci, ake sai gobe za mu zo a je a sadu da shi gwamnan Kano Audu Bako. Ran da aka yi alkawarin za a zo, sai muka je mu kaɗai, su kuma sai suka ƙi zuwa dukkaninsu. Zama zama sai Umar ce me malami kuke ni a nan? Muka ce ai muna jiran yan uwanmu ne su zo mu haɗu, sannan mu zo muka ci waɗannan yan uwan waɗanda jiya bayan kun fita dukkaninsu suka komo, suka zo suka ce su sanar da ni, mu muna sanar da cewa wannan abu ba ruwansu, kai ne ka harɗa wannan haɗi. Haka suka zo nan suka ce da ni gaba ɗayan, suka koma suka ce su dai suna sanarwa ni ne na saka su suka saka wannan hannu. Na ce to shi kenan. To tun daga nan na ɗebe haso cewa wannan al'amari ba za ya yi ba dangane da haɗin kai akan ai wani abu, wato abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba na bar wa Allah. Kun ji irin yadda al'amuran suka taho kuma suke tafiya. Saboda haka duk yanzu wannan fitina da ake da wannan kafa wannan abu, wato mutane da za su dinga zaton Abubakar Gumi ne, ba Gumi ba ne, ɗan uwa ne su ne. Duk wannan ɗigimi da kuka ji ana yi, ko me yayi su suka tabbatar da shi. Shi kuma bawan Allah wanda tun ina bai yarda da abin da suke ɗora shi a kai ba, tun bai yarda ba, ina cewa inda ku da sai abin da nake ne kwa na kira ku, tun ina nan akan gaskiyarsa, tun bai yarda ba su bushe ba, suna an giza shi, suna ɗora shi, suna ɗora shi har suka kusa cin nasara da shi ko ma sun ci. Su suka ɗora shi akan cewa sai abin da yake, tun bai yarda ba ya yarda. Kun ji? Saboda haka ni ban da abokin hira, ban da wata abokin magana, in na komo sai dai carbina, sai kuma sha'anin da na saka a gabana. To yanzu al'amarin duk da kuka gani, abubuwan duk da aka bubbunna ne aka tafi aka bari taso, amma ni Allah ya sani alheri na binna. Kuma Abin da mahalicci ya faɗa subhanahu ta'ala. Kowa ya zira ido, wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu. Saboda haka abin da nake kiran mu zuwa gare shi, mu rungumi Ubangiji. Shi ne maganin dukkan farmaki. Mu kama Allah. Mu kama Allah. Kuma daman ba dogaro aka ga wani ba, sai gare shi a dogara. Al'amuran yadda kuke ganin ake ta gaya wa ulul amri mun saba wa ulul amri, mun ki ulul amri, mun raina ulul amri, mun ne ulul amri. To shi kenan sun tarbiya shekarun nan wajen 30 suna tarbiyar mutanensu akan cewa an raina ulul amri, wanda kuma bai kamata ya ba da gaskiya da Allah ya fuska biyu ba. Yayin da ake zancen ulul amri, sanda maganar NEPA ta zo da NPC, a lokacin da su sarakuna abu ya kasu biyu, ai kun san sarakuna sai sun faɗa kai da NPC ko? Ko? Kuma Malam Aminu shi bai haɗa kai da sarakuna ba ko? A wannan lokaci. To shi kenan ba su ce da masu bin su su tafi wajen NPC ba. Ai NP su waɗannan sarakuna ai su suka ɗauka su ne ulul amri. To ai inda ulul amrin gaskiya ne, sai su haramta musu yin NEPA.
Ba shakka.
Sai ga abin da ulul amri suke yi.
Ba shakka. Ƙwarai. Ya tafi wajen.
Sai suka ƙi zuwa gurin sarakunan. Ba su ce da su ku je gun sarakuna ba. Kar ku, ai bai kamata a bar ulul amri ba.
Ba shakka.
Amma ba su ce da su ai su je gurin ulul amri ba. Sai a zarafin wata aka gina ulul amri. Amma a wannan harka ta duniya sai suka ware, ba wanda yake zancen cewa saboda su sarakuna ulul amri ne a kama NPC. Ko sun faɗa haka?
A'a.
Yi? Sun faɗa musu haka?
Ba su faɗa musu ba.
To a sannan sai ni da nake jikinsu aka ce ai ni ne NPC. Aka kula da ni, kibiya kenan, duk kibiyar duniya ba ta ba cillo mu ba. Ni ne mai fenti, ina tafsiri, ina yin fenti, ina menene, ina menene, menene, duk suka haɗu dai akan su muzanta ni gaba ɗaya a gurin nufi almajirai na waɗanda suke Ƙadiriya ma duk waɗansu duk aka saka saboda ni suka yi watsi da Ƙadiriya, sai masu ƙarfin zuciya. To irin al'amuran da suke faruwa kenan. Saboda haka idan abu ya zama haka, to ni a gani na ba shi da wani magani sai Allah. Kuma yanzu ba faɗa nake dan ku yi min magani, babu abin da za ku maganta mu. Ba ku labari da nake ina ba ku dan ku samu ilimi, ku samu haƙiƙanin yadda lamari yake. Ehe, amma dogaro da kai ƙara da runguza da jingina gurin mahalicci na tura mu da ni. Mu kama abubuwan da muka sani, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Ga su nan ayoyin Alƙur'ani ne, addu'o'i ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa gwargwadon ikonsa, da wanda na sanar da wanda kowa ya sani, da ƙoƙari akan Allah ya gira addinin musulunci ya gira, kuma ƴan baƙar ƙashiya ga wannan sha'anin addinin musulunci da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah wani kada su.
Amin. Amin.
Duk ƴan baƙar ƙashiya, Allah ya karya su, kashe su.
Amin. Amin. Amin.
Kada ki ba su nasara.
Amin.
Duk ɗan baƙar ƙashiya, kar Allah ya ba shi nasara. Ɗan baƙar ƙashiya ga addinin musulunci da manzon Allah da sha'anin ɗariƙar Shehu Abdul Qadir, kar Allah ya ba shi nasara. Kar Allah ya ba shi galaba. Ta duniya da ko ta lahira.
Amin.
To, ni zan ci gaba da wannan addu'a, kuma ku ci gaba da ita. Gwargwadon iko. Ubangiji shine sami'u du'a, shine mujibu du'a. To Allah ta'ala ya ansa.
Amin.
Magana ta biyu, zarafin Ƙadiriya ta ƙanƙame ba Ramadanu girma, in ɗan Ƙadiriya Bai yi haka ba, bai zama ɗan halal a Ƙadiriya ba.
Na'am.
Dalili na shehunmu wanda muke bi shi ne Gausul Azam Sidi Abdulkadir, bai taɓa shan azumi ba.
Ba shakka.
Bai taɓa shan azumi ba tun da izo duniya. Ina gunya lokacin da azumin ya zo, a yayin da alfijir ya hudo da safe bai kama mama ba, sai ta baki bai kama ba sai da rana ta faɗi. Rana ta biyu haka, rana ta uku, sai da ta tabbata cewa yaron nan nata azumi yake kwana 30 ɗin nan, ba ta ƙara ganin ya taɓa nono ba sai bayan cikar kwana 30, sannan ta ga ya kama mama da safe. Ta nan ne ta bayyana cewa a unguwar Sharifai a Jilana an haifi wani yaro wanda yake bai share malami ba, azumi yake yi, bai sha nonon mahaifiyarsa ba. Har da ta kai ga wata shekara ta dawo suka gaddama ta wata su ma sai aka je aka tambaye ta. Ta ce ai bai kama ba, bai kama mama ba yau. Suka ce to shikenan mun yarda wata ya tsaya a Jilana. Bidayat amri zikruhu man alfada wa sawmiya fi mahdi bihi kana shuhura. Farkon lamarina kowa ya san lamarina, amma azumi da na yi a gunya da shi shuhura kowa ya san da wannan. Duk waliyan Allah shi kadai ne waliyin da Allah ya sa azumin Ramalanu bai taɓa sha ba. To mu ne mabiya wannan waliyin da Ubangiji ya fito da shi da ban girma ga wannan sha'ira. Duk waliyan duniya babu wanda Allah ya taɓa shi wannan itirami ga wannan sha'ira ta musulunci ta Ramalanu watan azumi irin shehun da muke bi. Saboda haka in wani ya wasa da azumin watan Ramalanu mu ba za mu ba. Muna kwaikwayo da ubanmu kakanmu Kudubul Qadabi wasu alƙur'ani.
Ba shakka.
Bidayat amri zikruhu man alfala wa sawmiya bi ma bi kana shuhurati.
Ko kuma kakanmu. Ba shakka.
Saboda haka wannan magana kenan. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai masu sauya mudu magana ta mun riga mun gama ta malam da kana nan amma babu laifi. Ai masu sauya mudu ai mun ce mun gaya musu, mun gaya musu sun ki, saboda haka mun bar su. Cewa ne ai mu gaya wa mahalicinmu kawai shi ya ji kanmu, wanda imu mu tare a gare shi ya ji kanmu, mu ƙyale su. Ai na faɗi wannan, mu ƙyale su. Duk wani mahaluki wanda Allah ya ni'imta shi wanda ya kamata ya ji kanka ya ƙi jin kanka, ƙyale shi tare a gurin wanda i bashi. Yanzu mun tare ga wanda ya ba su abin, mun tare a gare shi, shi muke nema ya ji kanmu. Kun ba zai bar mu ba. Na faɗi wannan. Sai kuma mu shiga wani abin. Maganar karatu, maganar ilimi. Wannan shekara kullum tun daga ran da muka fara maganar ilimi, Allah bai taɓa bayar da harkar ba. Tun daga bana shekara da ta zo kuma yunƙuri ma muke yi za mu buɗe jami'a. Da dama irin maganganun da aka yi a wannan biki kenan na ilimi. To gami da ilimi dai bana alhamdulillah ya kai. Wannan kuma guri da nake ɗan gyaggyattawa, in Allah ya yarda ina fata Ubangiji ba da iko in aka gama aikinsa a nan za mu fara wato wannan karatun, wato kamar ne ana ganin mai ɗan zurfa na sha'anin addinin musulunci. A nan nake son mu fara buɗewa kuma ga abin da Allah za ya yi. Insha Allah, in Allah ba da iko a gama, Allah ba mu ikon mu fara wato karantar da wannan fanni, wato kamar izini ne na jami'a.
Islamiyya tsantsa wacce take ba jami'a ta zamani ba, a jami'a islamiyya, ma'ana makaranta ta haƙiƙa wacce take za ta ba da ilimi mai amfani wanda zai yiwu wanda ya same shi ya iya tunkara waɗansu karab gazoji waɗanda sai da wannan makaman na ilimi za a iya tsayawa a wannan ma'araka. Da taimakon Allah kuwa Allah za ya yi.